Ɗan adam ba zai zauna haka nan hannu banza ba wani abu ba. Shine ai da Turanci ake cewa ai evil mind, devil workshop, idle mind, wato wanda yana zanne bai da abin da zai yi, wato kamar wata ma'aikata ce ta sheɗan da ya zanna ba abin yi. In dai baka yi A ba za ka yi B, in baka yi salati ba to za ka yi waƙa. Haka kawai ita rayuwa dama ba ta son vacuum, ba ta son gurbi. In babu abun ƙwarai to sai an yi akasin shi. To sai aka kai ga jama'a haka, yawan gadai yawan al'umma na ƙaruwa, wani lokaci lalura aikin tana raguwa, sannan kuma ga ana son jin daɗi da kuma lalurar mu babba ta ɗauka abubuwa gaba ɗaya mu ɗora shi wani wuri guda cewa ai lallai ni ai sai gwamna ya samu mana aiki, a'a lallai ni sai shugaban ƙasa ya samu mana aiki. Ga hanyoyi nan daban-daban da sana'o'in da za a iya yi a ɗan samu abin da za a kai ga bakin salati. To irin wannan in har an samu rauni ga haka, sai ga abubuwa sun ɗan caccanza ƙwarai, an shiga matsala.
Amma ranka da ana magana cewa su jami'an tsaron ciki na DSS suna tattara bayanan sirri kuma suna bin diddigin abubuwa daban-daban. Akwai ma wasu bayanan da ke cewa akwai kila in za a je a aikata wani abun, jami'an DSS suna bibiya, wani lokaci har sukan samu waɗansu bayanai da ke alamta cewa watakila za a kai irin wannan abu ganan. Yanzu an daina tattara ire-iren waɗannan bayanan ake samun irin waɗannan matsalolin?
Ai waɗannan abubuwa kullum ana yin su kuma ba a dainawa. Sai abin da ya gaba na tattara bayanan sirri. In ka tattara bayanan sirri, akwai dama wanda ya cancanta ka ba. Wanda ya cancanta ka bashi, in ka bashi shi kuma dokar ƙasa shi ta ɗora mai je ya aiki da wannan abu da ka bashi ya aikata, kai ba kai za ka kai da kanka ba. Misali, dan abin da za a iya bayyana, tunda bayanin sirri ba abin da za a bayyana ma duniya ba ne. Amma misali a ce yadda ka ga kyamarar nan taka, wata kyamara ce ta hangen nesa wadda za a aika misali dajin nan na Rugu, sai ya ce maka ga su nan an ga waɗannan masu ɗauke da makamai misali suna tahiya, ko sun yi gungu, ko suna shan fura, ko suna bacci. To idan wannan hukuma ta gani lokaci kaza wuri kaza daidai an lissafa murabba'in kilomitoci da abin da zai kai mutum wurin, wanda ke da nauyin ya je ya tunkare su sai aka bashi. To ya kaga wannan hukuma ba ita za ta kuma ɗauko makamai ta ce to bari in ta in yi ba, don ita kuma akwai inda doka ta ƙayyade ma kowane ɓangare na gwamnati, amma akwai inda ake haɗa hannu wurin aiki, ana ɗan shiga wani aiki a shiga don kada a bar gibi. Saboda haka shi bayanin sirri waɗanda doka ta ɗora ma nemo shi, ana nan ana neman shi kuma ana samun shi ana kuma ba da shi gwargwadon yadda aka same shi.
Dama abin da kawai ke ɗaure ma wasu kai shine zaka ga wani lokaci aka zanna a teburin mai shayi, zaka ji an ce musamman su waɗannan 'yan ta'adda a ce ai an san su, an san wuraren da suke zanne, an san hanyoyin da suke bi haka da sauransu. Zaka ji ana magana cewa kamar ai har jami'an tsaro ma suna tattara bayanai, sun gano wuri kaza, sun gano wuri kaza. To ranka dai idan aka gano wannan wuri kaza ɗin, masu inda ake samun lam'a ɗin daga masu aiwatarwa ne koko daga ina matsalar ke faruwa?
To ita inda ake samun lam'an nan ba wuri ɗaya ba ne. Wannan masu labari wurin teburin mai shayi za su baka labari sosai ka ji shi ramai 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 kana yin shi. Ai an sani wuri kaza, har a riƙa faɗin wurare da sauransu. To abin da zai baka takaici, in aka tattara aka ba waɗannan da za su je su aiwatar ɗin nan, wasunsu masu ba da wannan labarin ai gwamnati ta sani, ai jami'an tsaro sun sani, ai an samu bayani. Su ɗin za su zagaye su ce masu to ku san inda kuka san inda dare ya maku, ana nan tahe za a same ku. To da zaran ka rufe ɗaki da ɓarawo, to ka tabbatar kayanka kuma fa ba su da sauran cewa wai ba za a taɓa su ba.
Babu tabbaci.
To lalurar da muke fama da ita kenan. Haƙiƙa shi wannan al'amari jama'a da dama wasu suna sane wasu ba su sane sun faɗa cikinta. Domin shi harkar tsaro, mai ƙosai ta bakin titi ko mai soya awara nan kan titin nan tana da gudunmawar da za ta ba da na taimakon harkar tsaro ko kuma na durƙusar da shi. Idan wani cikin waɗannan ɓata gari suna zuwa suna yawan yi mata ciniki misali da yawa, ya ce ga 'yar wayata da Allah in dai kin ga abun nan ma'aikatan nan ki gaya mani. Shikenan ta buga kamar wani ɗan uwan take ma waya, ai ga su nan yanzu kawai na ga sun wuce ko sun zo ma sun sayi awara wuri na ko sun sayi ƙosai. Ina kika ga sun yi? A'a sun dai kudu ko kuma sun yi gabas. Sai ya tunanin to gabas suwa suwa ke wajen cikin mutanensu, sai ya kira ya sanar da su.
Ita tana yawa bata sani ba. Sannan su kansu jami'an tsaron suna za su yi wannan ciniki ba su sani ba, tana yiwa gaban waɗannan masu sa idon sanar da su ne. In muka lura wannan matsala, idan da al'umma za ta haɗa kai a ce an daina ba su labari kwata-kwata, wanda duk aka san zai sayi misali man fetur ya kai masu ko fiye wota a saya a kai, a ce kwata-kwata an daina, to insha Allahu nan da ɗan wani lokaci in ka kasa lalurar kashi uku, kashi biyu sai an yi maganinta.
To amma yanzu su waɗannan masu ba da bayanan sirrin su kuma ya ake da su wajen gano su?
To wasu su suna da wuyar ganewa, kamar a ce an yi kitso da kwarkwata ne ga kai. Wasu suna da wuyar ganewa kamar jini da ke gudana cikin jikinka, wani baka taɓa tsammanin shi ne zai ba da wannan labari. Dama lalura idan matsala ta daɗe, kamar yadda 'yan peace scholars, wato manazarta harkar zaman lafiya, suna cewa war economy, wani tattalin arziki ne da ke haɓaka shi kuma sanadiyar yaƙi. To beneficiaries ko kuma masu amfani da wannan, waɗanda ke cin gajiyar wani arziki da ke ɓuɓɓuga ko ya zo sanadiyar rikice-rikice da zub da jinai, suna ƙaruwa. Wasu ba su sani, wasu sun sani. To da zaran lalura ta daɗe a ƙasa, ta yi creating wannan war economy, wato ta haddasa wasu al'umma da da ba kowa bane, ba su da komi, yanzu suna da wani hali da sukunin da za su ci su sha, to sai kaga an daɗe ba a maganto ta ba. Ai da shekara 7, 8 da ta wuce da abin ya ɗan fara, ko da bayanin labaran da za su zo ma jami'an tsaro ko masu unguwanni a ƙauyuka, ai da da yawa ga su nan buɗe suke. To sai ta kai abin na daɗewa suna ganin ai ya zama jiki, abin na daɗewa ai abin ai shikenan an ma saba da shi, ko kuma a'a ai sun sani. Da zaran ka zanna ka ce a'a ai sun sani, gwamnati ta sani, to in Allah da wannan rashin gaya masa da tunanin an sani ɗin nan, sai ka ga ya da kusa ko ya raunana yunƙurin da ake na magance matsalar.
Muna yan yara, ranka da ana magana cewa kamar za ka samu jami'in DSS ya shiga burtu ya kafa ƙwallon shayi, ko kuma ya zo yana bola jari, ko an ba wata mace tana ƙosai bakin titi. Yanzu duk irin waɗannan dabarun an daina yin su ko kuwa dai?
Ba a daina yin su ba. Idan kana inda ya kamata ka sani, to kana sani. Shine ake kasafa ainihin bayanai na wanda ake ce ma need to know da Turanci, wato buƙatar sani. In baka da buƙatar ka sani, to ba a gaya maka, dan ko ka san shi ba maka amfani.
Yanzu misali jihohin nan na arewa maso yammacin Najeriya, musamman inda muke ɗin nan, wace shawara kake badawa wadda za a bi, wadda kake ganin cewa idan an bi ta za a iya maganin tsaron nan cikin wata ɗaya ko wata 2 ko kuma 'yan kwanaki masu zuwa?
To eh, shi abu kamar ciwo na iya faruwa rana ɗaya, amma waraka takan ɗauki lokaci. So yadda wannan matsala ta ɗauki lokaci, duk shawarar da zaka ba da a yunƙura, baka ba da ta a ce cikin wata guda, sati 4 an magance ta, amma insha Allahu za a rage ta. So jihohin nan namu na arewa maso yamma, matsalar nan dai duk ta shahe mu duka, kuma duk iri ɗaya ce. Kuma sannan duk al'ummar mu ce musulmi, mafi rinjaye akasari 99% musulmi ne. Sannan kuma duka zaka ga ba wani surki daga Bahaushe sai Bahillace, so uwa ɗaya uba ɗaya. In har akwai masu neman kawo wani bambanci, ai kaza da kaza, in ka tare mota nan ka cika tirela 10 misali, kawai mutane kan titi ka ce ku ta shiga mota, ka tara tirela 10, da wuya ka hidda ka tsame tirela guda cif wadda aiza jini ne tsantsa jinin Bahillace ko kuma tsantsa jinin Bahaushe ga jikin shi.
Sai dai gaurayi.
Taran nan zaka tada duk gauraye ne. Shin in dai da gaske muke matsalan ta ishe mu, sannan kuma muna da buƙata a gyara, taran nan tana rinjaya ɗaya, amin, ɗayan nan na rinjaya tara. To jihohin nan namu na arewa maso yamma, na farko dai tunda muna da matsala iri ɗaya, to zai kyautu a zauna a tattauna hanyar shawo ta iri ɗaya. Dan yanzu kowace jiha tana yin nata ne. Katsina tana yin tata hanyar da take jin ya kamata a fuskanci matsalar nan. Zamfara tana yin tata yadda take jin a fuskanci matsalar. Sokoto su ma suna yin nasu gwargwadon suke ga za su magance ta. Haka Kebbi, haka Kaduna, haka Jigawa da Kano, su abin bai matsa masu ba ƙwarai, amma Su ma gwargwadon suke gani haka suke, musamman kamar yankin Kano da ke iyaka da Katsina da abin ya ɗan fara je masu. To in aka taru, ya kasance an yi jami'an tsaronsu na jihohin nan, amma a fara da su gwamnoni tukun, ya kasance sun tattauna tsakaninsu cewa ya kamata mu samu wani sharaɗi na bai ɗaya ko wani salo na bai ɗaya da za mu yi jihohin nan namu, ya kasance in an fafaki wasu daga nan Katsina suka faɗa Zamfara su yi ta bikin su, ba wanda ya dame su, ko kuma daga Zamfara an matso su faɗa Katsina ko su faɗa wani yankin Kaduna can. To a ga yadda za a yi a samu abu iri iri ɗaya bai ɗaya da za a fuskanci wannan matsalar. Kamar yanzu nan Katsina an fara da misalin community based ko kuma initiative na zaman lafiya, daga cikin al'umma abin ya ɓuɓɓugo ya yi sama. Kaduna sun yunƙura, gwamnatin jiha ta Kaduna ita ma ta yi ƙoƙari ƙwarai, daga sama su aka saukar da buƙatar zaman lafiya ƙasa, inda zaka ji ana ta bayanin wajen Birnin Gwari an samu zaman lafiya. To sai ga maƙwabtanmu nan Zamfara, sai su ga me za a zanna a yi. Shin za su ba da daga community ne a tashi magana ta taso, ko daga hukuma za ta taso ta yi ƙasa? Haka su ma can Sokoto. To in aka samu da Kebbi ita ma, to in aka samu haka, sai a fuskanci abin gaba ɗaya. Shin sulhun ake so? Eh, sulhu ake so. To sai a yi shi gaba ɗaya a ga yadda za a yi, maimakon an yi sulhu nan, kai ka yarda ni da kai ban faɗa maka gidanka. To amma baka kafa dokar cewa ka in je in faɗa gidan wani ba. To kaga in ka ƙi ba a zo kai aka yi maka ba, to har yanzu ana nan sai a je kuma wani wuri a yi. To amma aka tashi a yi wannan abu gaba ɗaya bai ɗaya, duk abin da za a iya amfani gaba ɗaya wanda da za a yi a runƙaƙa da ƙarfin tsiya, sannan kuma a yi lallashi. Tunda na abun nan akwai wannan da ke cewa idan da zarar mutum ya riga ya riƙe makami, kana nan salin alin, to baka da ta cewa, shi ɗin nan sai abin da ya yi da kai. To sai a ga ya za a yi waɗannan da za a gano su, a tantance ire-iren su masu wanda ake ganin su ne shugabanni, suke da shugabanci a cikinsu masu aikata abin, ya za a kai gare su a tattauna da su.
Yanzu misali kai ranka daɗe, kan mu ja da tsawo, idan a ce hannunka wuƙa da nama yake, za ka goyi bayan a tai a sulhunta ɗin ne ko kuwa dai a shiga a sanya musu wuta?
Ya danganta, dan ai sulhun ana iya yaɗa maganar sulhu da farko, wanda ake ce ma a ba da carrot and stick. Ga karas in kana so ka ci, sannan ga stick, wato bulala da za a ɗauka a bugu da ita. Sai a yi matakai biyu: a nemi yin sulhu ko saranda ko sasanci ko wani da ko wata fahimta yadda dai za a ce an aje makamai an daina amfani da su. In Allah da aka tallata buƙatar yin sulhun nan, to insha Allah akwai waɗanda za su yadda su ga cewa akwai wata hikima, akwai fa'ida, akwai amfani ga sulhun nan. Waɗanda ba su yadda ba, su da kan za su ba mu goyon baya cewa to ya kamata a je, su za su fara kiransu da kansu su ma.
Amma akwai masu ganin cewa idan ma har sulhun za a iya kasance cewa an durfafe su ne cikin daji, sun ji wuta sun ji wuta da kansu suka zo suka ce mun tuba mun aje makamai.
A'a, ai dama baka Eh, shi dama ai magana sulhu ɗin, ai in kai ka je ka neme shi da farko, ko kuma ka je kana lallashi ɗin, to tunanin da na farko da zai zo, ina ai mun hi ƙarhin su, na mun hi ƙarhin gwamnati. Shi wani al'amari ka gwamnati ikon Allah ce, dan mulki Allah shine mulk, kuma shi ke ba da mulkin, so bai baka sannan kuma ya bari a rinjaye ka in ba da wasu sharuɗa ba ko wasu abubuwan da mutum ya gudanar da kanshi. Amma shi wannan sulhun dama abin da ya kamata a yi ba kawai irin aje ana roƙon cewa a abin nan ba, a'a, su kan za su fahimci cewa eh, ya kamata a yi shi. In da ce dama ai tunda ai shekara nawa ana da su, dan ana iya yi, in aka yi nan sai a yi nan wurin, tunda abun farko isassun jami'an tsaron da za mu iya zagaye mu aikata abun, shi kanshi abu ne mai muhimmanci. Idan kuma ba su isa ba, kaga sai a ƙara yawansu da ƙarfinsu tukun, sannan sai a fuskanci wannan.
Yanzu ranka ya daɗe, duka maganar nan, duka Hausawa na cewa iyakar tsawo kai. Maganar nan duk da ake ta batun inganta tsaron nan magana ce ta kuɗi. Ka gamsu da irin kasafin kuɗin da gwamnati ke cewa tana warewa domin a samar da tsaro a Najeriya?
A bakin gwargwado magana ce ta kuɗi, sannan kuɗin in ga su kaɗan ko da yawa, me da me za a sawo da su? Shin an sawo ɗin ko kuma ana sawo wai?
In ana sawo abin za a sawo da su, shin ana amfani da su?
Amma adadin kuɗin fa?
Bakin gwargwado adadi ana sa kuɗi bakin gwargwadon abin da ake iyawa. Tunda ai muna iya duba misalai da maƙwabtanmu na ƙasashen duniya. Misali nan maƙwabciyarmu Nijar ko Burkina Faso ko Ghana ko Togo. Nawa kasafin kuɗinsu yake? Duk da matsalolinmu sun sha bamban da nasu. Amma in aka taru aka ba da wannan, a ce an ba da tiriliyan kaza harkar tsaro. To ai akwai kuɗin da ake sake bi daga baya kuma ana ba da duka na tallafar da tsaro ɗin. So da zaran an ba da kuɗin aka ce a sawo makami kaza, to sai a haƙuri a sawo shi. In aka sawo su kuma ma'aikatan nan da za a ba, sai a raba masu su yi aiki da shi.
Ana yin hakan a Najeriya?
Amma a ci ana yi. Bai yiwuwa a yanzu tun inda ba a yin haka. Shin komin lalacewa da ake ga wasu sun yi rauni, ai kana ganin sojojinmu da bindigogi.
Amma kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Kana ganin 'yan sanda da bindigogi.
Kwalliya na biyan kuɗin sabulu, ranka ne.
Ya danganta da wani ɓangaren. Wani wuri za a yi a ce ana ta zuba kuɗin ana ta ai shi yasa na ji an ce kwanan nan majalisa ta ce ai za ta kira ko ma ta kira su jami'an tsaro a yi mata bayanin da ministan kuɗi, a yi masu bayanin harka yadda ake kashe kuɗaɗen da aka sa aka yi kasafi da su na tsaro. To ya danganta shin waɗanda aka ba wace ma'aikata ce, sannan wani ɓangare ne. Sojoji da aka ba su me suka sawo, ya suka raba su? 'Yan sanda da aka ba su me suka zo, ya suka raba su? Duk waɗanda hukumomin gwamnati ke riƙe da makamai, dama irin wannan ana lokaci lokaci ana yin abin da ake ce ma audit. Amma bakin gwargwado ana sa kasafin kuɗi na raba na sayan makamai, sai dai akwai buƙata a ƙara. In an ƙara kuma ana buƙata a yi gaskiya ga yadda ake sarrafa kuɗin, wato accountability kenan. Domin da zarar mun sa son zuciya sai ka ga matsalar rashawa, matsalar cin hanci ta shiga. Mutane da yawa sun zura ido a ba da kasafin kuɗin nan su a rarraba a ba su nasu.
Dama tambayar da nake so in yi maka kenan, in ce ana yawan zargin cewa watakila rashawa da cin hanci suna, ana zargin cewa kamar suna shiga cikin al'amarin. Ya za a magance wannan matsalar?
To shi wannan na farko sai ka yi aiki akan zukata da ƙwaƙwalen al'umma. Wannan da mai yiwuwa ya sa ido a kawo kasafin kuɗi, a ɗibi abun da za a sai kayan aiki shi a bashi da shi ya ci cikin shi, daga shi sai 'ya'yan shi. Ya fahimci cewa rashin zaman lahiyan nan zai hana shi ya ji daɗin abincin ma da zai cikin cikin shi ko da ya same shi. Sannan kuma akwai buƙata a cusa ma al'umma tsoron Allah ga zuciyarsu, kowane addini suke bi, a cusa masu tsoron Allah. Shine kuma nan ɓangaren malamai namu suka shigo, na musulmai da na kirista, tunda dukkan mun yi imanin banda wannan rayuwa yanzu da muke ciki to akwai wata. Ita kuma waccan ba wani taro ba ne na biki ko na shan shayi. A'a, in aka je za a tambaye ka wannan rayuwa kai kuma ya ka yi ta, amana da aka baka ya ka riƙe ta, ya ka hannatar da ita. In ma ba a baka komai ba, mata kaɗai aka ka aura ko ba ku haihu ba, ita kanta amana ce gare ka. To bare har ka riƙe muƙami kana kwamanda ko wani kwamishina na 'yan sanda ko kuma darakta na tsaro ko wani abu na kwamandan na civil defense. To kaga an ba da kuɗin aiki. To in an yi son zuciya wurin ba a tsoraci Allah ba aka taɓa wannan dukiya, mun san wannan rayuwa an gama za a yi tambayar ta. To idan mutum duk sanda yake yin ta, yake gudanar da aiki ko na nauyi da aka bashi na al'umma, ya kasance yana tunanin lallai akwai ranar tambaya. Ranar tambayar nan kuma babu lauya, babu wani SAN da zai kare ka, babu haɗa kai da alƙali, babu wani zaƙin murya, a'a, gaɓoɓinka za su ba da ansa. To kaga in mutum ya sai ya yi taka tsantsan, ya yi sannu sannu. Shi yasa muke da bambanci mu yanzu da shugabanninmu da suka gabace mu, musamman jamhuriya ta farko. Muna ganin su, muna jin labarin su, mun karanci yadda suka gudanar da rayuwarsu da yadda suka riƙe amanoni ko amana ta al'umma ta mulkin da Allah ya ba su. So shi yasa buƙatar a san Allah tukun. To shine, amma duk wani kurari cewa za a ɗaura mutum, za a yi mai kaza, za a yi mai kaza, yana da zuciyar ɗan adam ba ƙaramin tauri gare ta ba idan ta taso, idan ta yi niyyar fanɗarewa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.